Kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan wanda ya furta ga jami'an tsaro, musamman jami'an tsaron nan na leƙen asiri da tattana bayanan sirri, wa'inda shugaba Buhari yake cewa haƙiƙa sun bashi kunya, kunya matuƙa wanda bai taɓa tsammani ba. Kuma shugaba Buhari ya yi wannan kalami ne a jiya yayin da ya kai ziyara gidan bursin na Kuje da ke Abuja, yayin da 'yan Boko Haram suka kai wani mummunan hari da suka faffasa wato gidan bursin ɗin, suka fitar da kuma 'yan prison sama da mutum 600, ciki kuma ana zargi har da 'yan Boko Haram kusan guda 300 da kwamandojinsu, wanda kuma hakan ya sa aka yi kone-kone na motoci da dukkan wasu al'amura da suke gidan bursin ɗin. Wanda daga bisani muke samun rahoto shugaban gidan bursin ɗin ya tabbatar da cewa 'yan Boko Haram ɗin sun yi habzi da kuma kuɗi naira miliyan 81 bayan wannan hari da farmaki da suka kai, wanda shugaba Buharin ya ce lallai kam sun bashi kunya. Kuma shugaba Buharin ya jefa ayoyin tambaya game da tambayoyi ga shugabanni ga kuma jami'an tsaro na sirri da kuma jami'an tsaro masu leƙen asiri game da tattana bayanan sirri, kuma ya tabbatar da sun bashi kunya game da wannan hari. Ku biyo mu don jin kalaman shugaban. Shugaban ya ci gaba da cewa a ziyarar da ya kai ta kusan minti 30 a can Kuje ɗin, wato gidan bursin da ke can Abuja, yayin da yake cewa ina waɗanda suke tattara dukkanin bayanan sirri da za a ce 'yan ta'adda sun yi irin kyakkyawan shiri irin wannan, sun ɗebi manya-manyan makamai da bama-bamai da kuma rokoki, kuma sun tunkaro wannan hanya ba tare da an samu ko da wani bayani da za a ankarar da jami'an tsaro ba. Sannan jami'an tsaron su waye suke kan aiki, sannan kuma mutum nawa ne da makamai na bindigu a hannunsu, sannan kuma mai suka iya aiwatarwa, kuma a wani dalili jami'an suka iya gudu suka bari 'yan ta'adda suka iya yin tasiri gami da cin karensu ba babbaka, suka kuma aiwatar da aikinsu na kusan awa 1 zuwa awa 2 ba tare da samun wani tangarɗa ba, yayin da jami'an tsaron kowa ya ta kansa. Hakika wannan abin kunya ne ga ƙasarmu Najeriya, kuma tabbas wannan gwada ƙarfin gwamnati ne, kuma tabbas ba za mu bar wannan abu ya tafi haka ba. Hakika za mu yi abin da ya kamata kuma a lokacin da ya kamata. Kazalika wannan hari daga baya dai mun samu rahoto cewa ƙungiyar ISWAP, wato ta ɓangaren Boko Haram, waɗanda su ma suka fito suka yi kirarin wato wannan hari nasu ne. Amma dai wannan al'amari lallai kam ya tsoratar da al'umma da yawa, musamman na Najeriya. Kalaman shugaban suna zuwa ne a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido na wannan mummunan al'amari da ya faru a wannan gidan bursin ɗin, kuma a lokacin ne aka ɗebi manya-manyan mutane da suke kulle a gurin aka kuma canza musu guri. Wannan kuma yana zuwa kwana ɗaya ne za mu iya cewa wato da kai wani mummunan hari kumawa, harin da za mu iya kiransa harin kwanton ɓauna, wanda aka kai wa ayari wato convoy na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a hanyarsa ta zuwa jiharsa ta haihuwa wato Daura, wanda a nan ma aka samu masanyan wuta, amma dai cikin ikon Allah dai an iya daƙile wannan hari, duk da kasancewar wasu daga cikin jami'an tsaron sun samu ciwuwuka da aka kwantar da su a asibiti. Kazalika akwai motoci da suka tashi daga aiki, amma dai an yi yunƙurin daƙile wannan hari. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne kuma ba ƙaramin gwaji ba ne da kuma nuna ƙarfin iko da 'yan ta'adda suke nunawa cewa fa ƙarfinsu ya kai ƙarfi da suna iya ja da gwamnati. Lallai kam wannan abu talaka sai dai ya koma ga Allah ya kuma roƙi Allah tsaro, ba dai gwamnati ba, domin su kansu yanzu ta kansu suke, duk inda suke tafiya su ma a ankare suke tafiya, domin komai ka iya faruwa. Ƙasar Najeriya kam ta shiga cikin wani yanayi da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'innan tagwayen hari ne kuma wanda Najeriya da kuma duniya ba za ta iya mantawa da su ba a kuma lokaci guda. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki Najeriya. A irin wannan al'amari ne gwamnan Katsina da kansa Aminu Bello Masari Ya fito ya sanar da cewa yanzu haka asibitoci sama da 72 a jihar Katsina suna hannun 'yan ta'adda. Wai shin wani irin ƙarfi ne 'yan ta'addan nan suka yi? Hakika wannan al'amari abin tsoro ne, wannan al'amari abin firgitarwa ne, wannan al'amari abin da ya kamata wato masu riƙe da muƙaman siyasa su daina bacci da ido biyu ne, abin da ya kamata a tashi. Sannan kuma ya kamata talakawa su ankara, su miƙe wannan zaɓe mai zuwa, su tabbatar dukkan wanda za su zaɓa sun yi dukkan mai yiwuwa wajen zaɓen wanda zai fitar musu da kitse daga wuta, domin yanzu Najeriya babu barazanar da take fuskanta da ya wuce barazanar tsaro. Yanzu talaka bai isa ya tafiya ko da a jirgin ƙasa ba ne ko da a hanyar mota, ba a iya wato jin cewa hankali na kwance face sai an ji ya sauka lafiya, kuma hankali ba zai ƙara kwanciya ba sai an ji ya dawo lafiya, domin komai na iya faruwa. Don haka yanzu talakawan Najeriya da alwalarsu suke fita game da addu'o'insu na cewa wato dai idan Allah ya sa sun dawo lafiya, falillahil hamdu, in kuma sun afka cikin wani tarko, to wannan wani al'amari ne daga Allah. To wannan dai ya kamata zaɓe mai zuwa a hankalta a yi abin da ya kamata, duba da cewa wato 'yan ta'addan suna nema su fi ƙarfin gwamnatin ƙasar baki ɗaya. Allah ka kawo mana ɗauki, ka ba mu shugaba na gari. Amin.